Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da zuwa wannan channel mai suna Egypt Global TV. Yan uwa, cikin wannan bidiyon zamu mana wato bayani ne na sabon application da wato da ya fito, ko wance sabon platform wato na samun kuɗi. Musan da me a shekarar 2021 ɗin nan wato applications da yawa na samun kuɗi sun fito fiye ma da yadda suka fito a 2021, domin yanzu application da yawa na samun kuɗi suna nan da yawa, amma mafi yawancin su akwai wanda ake yin cuta da sauransu da shi. Amma wannan zamu muku wato bayani ne wanda baya bukatan ka sa kuɗin ka, kawai zaka fara earning ne yanzu ba tare da bata lokaci ba. Yan uwa, idan har yau ne sabon zuwan ka wannan channel dan uwa, ko ta kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alaman ƙararrawa da ka da zaran wannan channel ta Egypt Global TV sun daura video za a ringa sanar da ku. Yanzu ba tare da bata lokaci ba yan uwa, mu shiga mu fara yin video. So kamar da kuke gani, da fari dai zan zo ne wato cikin Chrome browser na kamar da kuke gani kamar hakan nan. Zan aje muku wato link ɗin wani application wato domin samun sauƙin ku fara amfani da shi. Zan aje muku wato link ɗin wato a comment na farko. Ga duk wanda bai san inda nake aje wato link na wannan application da nake daura da bidiyoyin nan ba, za ku je inda ake yin comment, za ku kalla comment na farko, za ku ga an ce wato ga link ɗin. To anan za ku yi clicking sai ku yi register. So kamar da kuke gani, already ina da link ɗin, so zan zo nan wajen haka na sai in post ɗin shi kamar da kuke gani kamar haka. So kamar da kuke gani yan uwa, wannan shine link. To za ku kalle shi wato comment na farkon kamar haka. To sai zo in clicking wato kamar searching hakan. To yanzu zan dan bashi waje sai ya dan yi loading. So kamar da kuke gani dai, zai kai ne wato wani fuska kamar haka, zai buɗo mun fuska kamar irin zan yi register sauransu. Kamar da kuke gani dai, zai na kawo wata alamun wasu application wato na shopping da sauransu, yana cin wato in register. So kamar da kuke gani dai, zai bani wato wani dama da zan yi wato yin download din wato application wato na wannan platform din. So kamar da kuke gani, za ku shi kamar fuska kamar za ku iya ku yi register wato a nan wajen, za ku iya ku yi register wato a nan wajen, kuma za ku iya ku shiga ta cikin application din wato ku yi register. So bancin kun shiga ta cikin link din kun yi download din wato application din, za ku yi install din application ne, sai ku dawo wato fuskar wayar ku kamar hakan nan. So kamar da kuke gani, bancin ku sauke application ya dawo fuskar wayar ku kamar haka, za ku zo ku yi clicking wato application din ne kamar hakan nan. Na san ga duk wannan ba su gane inda nake nufi ba. To a cikin link ne za ku yi download din wato application din, sai kuma ku yi install din application wato da fuskan wayar ku. To a ciki kuma sai mu zo kuma za mu yi register. So yanzu zan gaya mana wato hanyar za mu yi wato mu yi register. So kamar yadda kuke gani haka nan, za su na ce min yin update. To ni bana son yin update, domin na ce zan yi update za su bata mana lokaci, amma na tabbatar kowa naku zai yi update da kashi, domin ku da ku yi download din wato latest version nashi ne. So kamar yadda kuke gani dai, zan zo yin clicking da kace wato wannan alamar X nan kamar hakan nan. To banci na yi clicking shi, zan za ku kalla ya ce min wato alamar wasu items na shopping da sauransu. Kamar yadda kuke gani, ga inda ya ce wato a nan wajen wato ya ce login da kuma wato register. Kamar kuke gani, ga login ga register nan wajen. So kamar da kuke gani, su ne zamu zo mu clicking ɗaya daga cikin su. Ni ina da account, zan zo yi login ne, amma zan ga mana wato inda zamu yi register. So zan zo mu clicking da aka ce wato alamar register. So kamar da kuke da fari da ya kawo muku wato alamar register, zai ce muku wato ku sa mobile number ku ko ku yi amfani da email. So za ku sa lambar wayar ku ne, sai ku zo ku sa wato password naku a nan wajen. So mace ku sa password naku, za ku kalla wannan alamar inda aka ce wani wato "I agree" a nan wajen. Kamar da kuke gani a nan wajen, za ku kalla an ce wato "I agree" nan wajen. Za ku zo ku yi gudanna wajen sai ya dawo kore. To za ku kalla nan wajen ya dawo inda aka ce continue, nan ya dawo kore. Za ku taba inda aka ce continue. To za su turo muku wani code guda guda huɗu, za su turo muku shi ta wato ta message naku da kuka yi register ta wannan lambar wayan. Ko idan kuma email kake amfani da shi, za su turo ma wato wannan code ta abin da naka email naka ne. So bancin kun gama, da za ku zo kai ku taba inda aka ce wato abin nan confirm. Za ku la kun gama register, zai kai ku wato fuskan da za ku cike wato wani sauran bayanan ku da sauransu. To kamar da kuke gani dai, zan zo in taba alamar login, sai wani sauran bayanin da za mu fara wato mu samu wannan wato kuɗin da shi. So yan uwa dai, kamar yadda kuke gani yanzu dai na yi login wato a cikin account ɗina. So banci kun yi login, zai kawo muku wata fuska kamar hakan nan, sai kawo muku install lallakin wato wannan GDX din da sauransu. To sai ku zo ku clicking da aka ce wato alamar nan, inda aka ce wato alamar, inda aka ce wato alamar account. To banci ku taba wato alamar account, zai kawo ku wato fuskar ne kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu, sun bani wato kyautan 5,000 kamar da kuke gani. Wato kowane kowa idan har ya register, za su bashi wato kyautan 5,000 kamar da kuke gani, gashi na nan wajen. So wato hakan nan na nufin cewa kenan sun bani kyautan 5,000. To zan iya in dinga gayyatan abokanai na, ina completing wani task nasu da sauransu. To kuɗi na zai dinga kaiwa haka nan. So kamar yadda kuke gani, idan har kana so wato kai wannan kai withdrawing, zaka zo ka taba inda aka ce wato alamar withdrawing ne kamar da kuke gani, gashi na nan wajen kamar hakan nan. Sai ka zo kai clicking akan shi. So yanzu mu zo gwada shiga cikin alamar withdrawing, sai mu wannan sauran bayani. So kamar da kuke gani, bancin ya kama wato alamar withdraw a nan wajen kamar da kuke gani, wannan da shine wato zan ce wato shine current balance namu. Kamar da kuke gani, gashi nan wajen 5,000 ne. To za mu zo mu yi sa wato nawa muke so mu cire a nan wajen. Kamar da kuke gani, za mu sa amount ɗin kuɗin muke so mu cire. Kamar da kuke gani, minimum withdrawal wato na wannan website ɗin wato 20,000 ne. To zaran kuɗi na kai 20,000, to zan yi in cire shi. Shine wato minimum withdrawal na wannan website ɗin. So kamar da kuke gani dai, mu da yanzu za mu nuna muku wato yanzu za ku yi kusa wato wannan naku na account ɗinku ne, wato account details naku da na abin ɗinku a bankin account bank, na san account lamba da kowa ya fahimta da inda yake. So za mu zo mu taɓa inda aka ce wato nan inda aka ce wato bari mu zo inda aka ce setting. Okay, za mu zo inda aka ce wato alamar setting ɗin nan. To sai mu shiga cikin setting. To bancin ya kawo mana wato cikin alamar setting, sai mu zo mu taɓa inda aka ce wato withdraw account ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani dai, wannan shine bayanan ku. Za ku cika, za ku sa wato real name naku, bank, sai ku sa sunan bankin ku, sa account lambar ku, sai ku sa lambar wayar ku, sai ku sa email address ɗin ku. Wannan kamar kuke gani, wannan platform ɗin wajen withdrawing baya buƙatar BVN ɗinka. Kawai abu nake buƙatar sunan ka, lambar wayar ka da lambar bankin ka da sunan bankin ka, shikenan. Iya haka da email ɗinka zaka iya sawa, iya haka ya wadatar. To da haka nan zaka iya, lokacin da kuɗin ka kai 20,000, zaka iya zuwa wato ka yi withdrawing ba tare da wani shan wani wahala ba. Kuɗin ka zai isa zuwa wajen ka wato. So kamar yadda kuke gani, bancin dai an kuma wannan sai domin ka ringa samun wato kuɗaɗe da wannan platform ɗin, kamar da kuke gani, zaka iya zuwa ka sayi VIP plan kamar da kuke gani, gashi na nan wajen. So kamar da kuke gani, zai ina plan 1 wato daily, wannan kuma commission 0 ne, domin ba na samu wani commission daga wani abu. Kuma sannan minimum abu da zan iya cirewa a rana wato 20,000 ne. So kamar da kuke gani, zaka iya zuwa kuma kai upgrade zuwa wayansu plan da sauransu. Kamar da kuke gani dai yanzu, zan yi amfani da wato da kuɗi na da suka bani yanzu in yi upgrade, domin wannan plan ɗin 5,000 ne, kuma zai yi in yi upgrading wato zuwa wannan plan ɗin, domin zan yi amfani da kuɗin da suka bani ma in siya plan da shi. To kuma yanzu abu da zan yi, ba plan za mu saya ba, za mu iya zuwa mu yi wannan daga baya a bidiyo ina tunanin na gaba. To yanzu za mu zo mu je mu yi clicking da aka ce wato alamar order. Kamar da kuke gani, zaka iya amfani da wato da wannan platform ɗin wato kai order ɗin kaya, wato ka sai kaya su, domin na tunanin wannan suna haɗi ne wato da kamfanin Jumia da Amazon da sauransu, domin su tabbatar da ingancin wannan selling and buying online, wato online abu na marketing. Ina tunanin shine suka buɗe platform ɗin. So kamar yadda kuke gani dai, za mu zo mu canka ne wato iya adadin kuɗin da muke da shi wato na wannan. Ina tunanin wannan ne, kamar yadda kuke gani, za su ba mu wato 7% a cikin wato wannan order da aka yi. To za mu zo mu yi clicking na wannan order ne, wato muna level 1, domin shi ma level 1 ne kuma muna level 1 ne. To za mu zo mu yi clicking akan shi kamar hakan nan. So kamar yadda kuke gani da ya ce mana wato abin nan current membership level, ya ce hakan yayi, today order limit 1, available balance 5000. To haka na nufin cewa kenan yayi daidai da za mu iya wato mu yi purchase din wannan. Kuma zaka iya zuwa karanta wasu further informations wato akan wannan abun da rule ɗinsu da sauransu. To zaman mun gama hakan nan, za mu zo mu yi clicking da aka ce wato grab now ɗin nan kamar hakan nan. So kamar yadda kuke gani, yana cewa abin nan searching for abin nan matching, wato yana searching din wato order namu, kuma yayi matching din da yanayin kuɗin mu, nawa nawa ne muke da shi account ɗin mu, kuma zai iya saya wannan wato product ne. So kamar da kuke gani, ina tunanin dai yanzu sun yi verifying wato guda ɗaya, saura na biyu. To ina tunanin wannan shine the final step. Ina cewa abun nan placing order. So kamar da kuke gani dai yanzu sun ce min wato "You have successfully matched an order." Wato hakan na yi wato na yi abun nan processing wato na order from wannan, tunanin from Amazon ne. So zan creating aka ce wannan submit order nan kamar hakan nan. So kuma suna ce min wato amount to be returned. To sun tashi damar da wannan kuɗin wanda kuke gani da yan uwa, za su damar da shi a matsayin wato 5,000 ina zai dawo, kuma sannan za su ban har riban naira 35 wato na wannan kenan, wato ina tunanin commission. Kamar da kuke gani sun ce min amount to be returned, wato kuɗin da za a damu da shi kenan. So kamar da kuke gani da yanzu kuma na riga da na successful na yi wannan. To haka nan zan dinga samun kuɗi. Kuma sannan zaka iya zuwa kai copy din wato referral link naka, wato ka tura abokananka. Da zaran wani abokinka wato yayi wannan ɗinka, ya rijista da kai, zai samu. So kamar kuke gani dai, bancin kana so ka referral ɗin dan uwanka, za ka taɓa inda aka ce wato alaman teams ɗin, sai ka zo ka danna inda aka ce wato referral link, ka danna copy nan, sai ka je ka posta shi wato a WhatsApp ne da sauransu, wanda abokanan ka suke nan, sai ka musu bayani, ka ce su ta ƙarƙashin ka, su ma su samu kaza, ka musu bayani da yanda za su gamshi, kuma za su yi abin su ga ba tare da kai ka yi fooling ɗin su ba ne. So wannan shine dai bayani wato kan wani application da ake da suna wato DEX abin GDX, wato sabon fitowa update na 2021. Dan wai idan har yau da sabon zuwan ka wannan channel din, wa ku ta kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa. To da zaran wannan channel sun dore video, za a ringa sanar da kai. Dan kuwa idan har bidiyon ya burge ka, ka taimaka ka danna mata alamar like, domin haka na taimakon yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. So yan uwa, wannan nake ce muku jama'a, assalamu alaikum, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyo na gaba. Mun gode.